Na zuma ce na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki. Dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki, ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Kirjina na ce ya buga sosai saboda magana ta dake zuciyata. Domin ban bar abin iya raina ba, sai da na maimaita zancenta kamar yadda ta faɗa cikin tashin hankali na ce, Aminu so na yake yi? A'a anti Iyami, kamar dai akwai wani dalilin da ya janyo masa bani kulawa, amma bana zaton shi kansa zai iya yin irin wannan nazarin, saboda tsakanina da shi iya mutunci ne da ganin girman juna. Domin shi kansa ya san bai isa ya zo min da irin wannan zancen ba, saboda babu wani dalili da zai kawo mana wannan sabgar a tsakaninmu. Ta ce, Laila kenan, tunda har kin Musa, mu jira mu ga abin da zai faru a gaba, amma dalilin kenan son ki Aminu yake yi. Yana kafa gwamnatinsa ne kafin ki gama idda ya fito miki a mutum kamar kowa. Kirjina na yi saurin dafewa saboda mugun bugun da yake yi min, na yi hanzarin faɗin ba zai yiwu ba, kuma san ba zai fara yi min irin wannan maganar ba. Ki jira dai ki gani. Na ce ko anti Iyami, ke ma ke san tsakanina da shi babu haɗi, ta yaya ma za a yi Aminu ya ce wai yana so na? Allah ya kiyaye faruwar hakan, dan zan yi mugun saba masa muddin yayi gangancin kawo min wasa wallahi. Daga haka muka rufe zancen a tsakaninmu, domin antin ƙyale ni ta yi ina ta surutai na ne kadai, tsabar kaduwar da abin ya saka ni. A ƙarshe ma na koma dariyar kaina saboda tunanin ko giyar wake ya sha, ai ba zai taɓa tunkara ta da zancen sanda antin ki hasashe ba. Na jima ina tunanin abin a cikin raina, hakan yasa lokacin da ya kira ni sai na ji wata faduwar gaba ta kama ni. Wannan dalili ya janyo wasu lokutan ma ina ganin kiransa na keken ɗauka, shi kuma kamar wanda na yi wa asiri duk safiya sai ya kira ni, sai dai idan ban ɗauka ba ya turo min saƙon barka da safiya. Da rana ma haka zai kira, nan ma idan na ki ɗauka sai ya turo min na barka da rana. To da dare idan na ɗauka, maganganun da zai tare ni da su suke saka wani lokaci nake datse kiran da mun gama gaisawa, domin bana mantawa. A wani dare da ya wani kiran ban ɗaga ba, ya turo saƙonninsa, nan ma ban yi reply ba, kamar yadda nake ba shi amsa da lafiya ko kuma nagode. To a wannan ranar je na yi ma ba zan iya yi masa wata magana ba. Hakan ya janyo lokacin da ya kira na ɗauka, ya fara sauke wata nannauyar ajiyar zuciya kafin ya ce min, anti, idan kika ji labarin na mutu, ke ce kika kashe aminin inna marayan Allah. Kirjina na ya buga a lokacin, cikin sauri na yi hanzarin faɗin, haba dai, Allah ya tsare ni da yin kisa a cikin tarihi na, kuma da rashin mafaɗi na rasa wa zan kashe sai kai Aminu. Sai da ya sake sauke wata ajiyar zuciyar da na sa na ji wani irin sauyi a jikina. Tsawon sakwanni bai ce komai ba kafin ya ce, sau da yawa nakan ji faɗuwar gaba a duk lokacin da zan ɗaga waya na kira ki, kuma ina jin fargaba a cikin zuciyata irin wadda take saka numfashi na rashin fitar daɗi daga ƙirjina, saboda tunanin ko kin ga kiran da wuya ki ɗauka. Hakan ya sha janyo min matsananciyar damuwa idan na kira ki ya gama ringin ba tare da an yi wa mai wayar adalci ba. Yanzu anti gaba ɗaya kin daina tausayin marayan Allah wanda bai da kowa a cikin duniya face ke da yake neman tallafin ki ido rufe. Ta yaya za ka yi wannan magana bayan inna tana raye a cikin duniya? Shiru ya yi min na ɗan lokaci har na ƙosa na ji farcin bakinsa. Sai gashi babu shiri na datse kiran a sanadin musayar zantukan da muka yi, waɗanda suka saka ni cikin ruɗanin da na ji garan daƙile maganar ko zan rage bugun da ƙirjina yake yi, domin bai ji kunyar furta min abin da ke nuni ƙarar da ba aminin da na sani ba ne a baya, domin na gano wani sabo ne mai ido a tsakarka, tunda har kai tsaye zai iya rufe idanuwansa ya ce da ni ita daban ke daban antina, kuma irin kulawar da nake nema a wurinki ita ba za ta iya ba, saboda rashin jin muryarta bai taɓa hana ni nutsuwa ko kuma ya saka ni kuka ba, dan na san ko ban kira ta ba ita za ta neme ni mu gaisa, ke kuma ko na kira ɗin sai kin ga dama kike ɗauka, bayan kin sani a yanzu ban da wata buƙatar ta wuce taki a cikin duniyar nan. Ban gane ba Aminu, wace irin buƙata ce haka kuma, musamman wadda za a ce ni ni kaɗai ce zan iya yi maka ita? To dakata ma, ta yaya? Ta yanda kike hana zuciyata nutsuwa mana a duk lokacin da na kasa jin motsinki, tunda kin toshe duk wata hanyar da zan ji ɗuminki sai wannan da kika yi imanin rage min. Anti, me yasa ba kya tausayin ƙaninki Aminu? Idan kuma so kike na bar aikin na tare a Gombe, shikenan zan zo sai ki san yanda zaki yi da ni idan kin ganna a gabanki, saboda rayuwata ba za ta moru ba matuƙar babu ke a cikinta. Ni kuma ƙwarai kuwa ke fa anti, to ni kam garin yaya hakan ta faru? Wai kanka ɗaya kuwa Aminin lahi, garin yadda kike hana ni barci kowanne dare. Ina fata ki zamo tawa ne kaɗai anti Laila. Bayan na datse wayar na danna masa block, cikin rawar jiki ƙirjina yana bugawa dan na jima bai daina hawa da sauka ba dalilin ballin da yake min balbal, saboda tunanin me ya shiga kansa da yake neman.
Janyo min jirgi ya faɗo a kaina, dan ya san ko giyar wake na sha ba zan taɓa sauraron irin zantukan da yake fita daga bakinsa ba. Ballantana su yi tasiri a cikin zuciyata na yarda da ƙaryar da yake son sharara min a wofi. Mintuna a tsakani bayan shiru ina nazarin maganganunsa, kiran wayar Umar ya shigo wayata. Na so na share shi saboda haushin da Aminu ya kumsa min, ji nake yi kowa ma haushinsa nake ji, amma ganin ya ƙi daina kiran nawa sai na ɗauka a fusace ina cewa da shi, wai wannan kiran na lafiya ne cikin dare haka ka hana mutane barci? Shi yasa ban so kiran ki a wannan lokacin ba wallahi, dan dai ya matsa min ne na kira ki, don haka ki kwanta. Aminu ne ya ce na gaishe ki, kuma wai na faɗa miki zai zo Gombe ku gaisa. Uban me zai kawo shi garin nan kuma? Tambayar da na jefa masa kenan cikin zafin rai kafin na koma masifar faɗin, to wallahi ka ce masa kada ya kuskura ya tako kafarsa zuwa wurina. Sannan ina jin dai ban da wani haɗin zumunci da shi balle ya ce idan ya zo lada zai samu ko? To ka faɗa masa kada ya zo, bana buƙatar sa, kuma daga yau kada ya sake kula ni ko a waya ne, dan ko ya kira ba zan ɗauka ba saboda na gama yanke dukkan wata alaƙar mutunci da ke tsakanina da shi. Ka faɗa masa haka. Kai wallahi ban ma yafe masa ba akan lokaci na da na barar a banza wurin amsa gaisuwar da yake yi min duk safiya. Kai kuma da yake ka zama wawa lusari, sai ya kwaso saƙon shirmansa ya baka akan ƙasar da ni ko? Me yasa ba za ka rufe shi da masifa ba domin ya daina shiga rayuwata? To ku kiyayen daga kai har shi Umar, wallahi ba na son isgilanci, dan zan iya ce muku mutunci daga kai har shi din idan ba ku shiga hankalinku akan kawo min wasan da za ta sa na rufe ku da duka ba. Kamar zautacciya haka na ci gaba da ruwan faɗa, amma kanzil Umar bai ce da ni ba. Sai na gama faɗa dan kaina ina sauke numfashi kamar na sha gudu bayan na datse kiransa shi ma. Sai gashi babu jimawa na ga shigowar saƙon Umar mai ɗauke da Allah ya huci zuciyar Anti Laila. Hakan yasa na farzar da iska daga bakina, na rufe ido na ina jin kirjina yana min zafi. Shirin ɗan lokaci ina nazarin abin kafin na ji sautin dariyar Anti Iyama a kaina tana faɗin, Aminin ne ko? Wani kuka ne na ji ya zo min babu shiri, ba tare na yi dogon motsi ba na bata amsa da cewa ban san me yasa suke son yin wasa da ni ba. Ya gama nasa rashin kunyar shine ya turo min Umar shi ma ya yi min bayanin rashin mutuncin da suka tanada min. Wani bayani ne na rashin mutunci kuma? Shiru kawai na yi mata dan na san idan ta ji za ta ce ai ta faɗa min na ƙirara. Kuma ganin a lokacin zuciyata a wuya take, kukan da nake ƙoƙarin dannewa zai iya tona asirin da ke zuciyata, sai da anti ta maimaita min tambayar sannan na bata amsa da cewa shirman su ne kawai Anti Iyami. Daga jin haka ta fice tana kunshe dariya. Ni ma na juya kwanciyata ina jin wani ɗaci a cikin raina saboda tunanin cin zarafin da Nura ya yi min wanda ya janyo yara ƙanana suna neman raina min hankali. Domin ranar da na yi period na ƙarshe na sha kuka ba kaɗan ba, ganin shi kenan ni da Nura sai dai wani halin. Sannan na yi zurfi a cikin tunanin yadda zan yi rayuwa da wani ma ballanta na shirman da Aminu yake kawo min a matsayinsa na saurayin Sakina, kuma wanda nake ganin ko a ido na yi masa mugun girma. Aminu fa ba yaro ba ne a wurinki, zancen da zuciyata ta yi kenan domin ta tunatar da ni wane ne shi. Hakan kuma ya taimaka min wurin tuno surarsa da ingarman namiji mai kyawun halitta da yawan shekarunsa a cikin kiyasina. Ko bai girme ni ba za mu zamo sa'o'in juna, domin idan ban manta ba Aminu ko da ya zo neman Sakina ya gama karatu, a lokacin ma zai je bautar ƙasa ne, kuma akalla zuwa lokacin da suka fara soyayya da ita zai yi shekara 2 ko 3 da ƙare karatunsa. Aikin ne kawai bai samu da wuri ba, sai 'yan buge-bugen da yake yi na rayuwa domin ya samar wa kansa abin hidima bayan ginin da yake yi tsawon shekaru 4 tamkar cin kwan makauniya, domin ya kasa ginawa ne saboda rashin mataimaki. Shine wuka shine nama, saboda babansa ya jima da rasuwa, mahaifiyarsa ce kaɗai take raye, sai ƙannensa mata biyu, kuma dukkaninsu Allah suke kallo, shi suke kallo a matsayin jigon da zai kare musu hasken rana idan ta kwalle. Hakan ya janyo ginin ya kasa kammaluwa saboda hidimar yau da goben su. Sai gashi a daidai lokacin da ya samu aikin yi yana saka ran aure, a lokacin ne Sakina ta juya masa baya. Ni ma ya shiga firgita min nutsuwata da kalolin abubuwan da suka saka ni tsanar Nura da halin da ya jefa ni a ciki bayan tawakkalin da na yi akan karɓar kaddara ta hannu bibbiyu. Domin idan ban manta ba daren ranar na sha kuka sosai kuma na yi tur da rayuwar zawarci bayan an ɗanɗana wa mace daɗin auren da ta saki jiki ta samu wurin zama. Babban abin da ya fi taɓa min zuciya tunanin Aminu da ya zame min masifa a kullum dare rana har zuwa safiya da wuninta, saboda dama can na toshe shi ta kafar WhatsApp da Facebook duka babu ta inda yake samu na. A wayar kaɗai na bari yana kira na muna gaisawa saboda ina jin wani yanayi a zuciyata a duk lokacin da muna chat da shi. Kasancewar zuciya ba ta da ƙashi kuma ina ƙoƙarin katange kaina da dukkan abin da zai sa kusanci tsakanina da shi. Sai gashi damuwar rashin jin sa tana neman galabaitar da ni a cikin kwanakin da na yi wa kaina iyaka da shi. A lokacin kuma na yarda da kalmar sabo turken wawa. Ganin idan safiya ta yi babu kiransa, hakan ya sha sakawa na ji wani iri a cikin raina saboda ya saba min da ina kwana misalin ƙarfe 10 na safiya, sannan barka da rana misalin ƙarfe 2, wani lokacin kuma ƙarfe 1 saura. Sai barka da dare da muke ɗan jan lokaci muna hira kafin na yi masa sai da safe idan na ga yana son jana da Dogon surutu. Shin me ke damuna haka? Tambayar da na yi wa kaina kenan a lokacin da na kasa samun nutsuwa ta tsawon kwanaki 3 ban ji muryar Aminu ba da maganganun da na ɗauke su a matsayin shirme. Domin a rana ta ukun su kuku na tashi har anti tana tambayar ko ba ni da lafiya ne. Na nuna mata lafiya ta kalau, tunanin mama ne na tashi da shi a raina. Ta yi mata addu'ar Allah ya kyautata makwancinta, tana yar dariya na ce mata amin. Daga haka na gayyato shiru, ko da muka saba a ranar ban saki jiki mun yi ta ba. Ummi ma da na ga za ta takura min na shige ɗaki na kulle ƙofa. Aka yi dace ruwan sama ya tsuge kamar da bakin ƙwarya saboda lokacin ana tsakiyar damuna ne. Da ƙyar na samu barci ya sace ni bayan na gama tunani kala-kala daga ni sai raina. Sai misalin ƙarfe 1:30 na rana na farka, a lokacin har an yi sallar azahar. A gurguje na yi wanka na yi sallah, sannan na ce da anti zan je gidan wani ƙanin babana mai suna Baba Gambo, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babana, sannan da ita anti Iyamun wanda da shi ne suka je gaisuwar mama a lokacin rasuwarta. Kuma na nemi zuwa gidansa ne domin na ɗan rage nauyin da zuciyata ke yi saboda gidan gaba ɗaya ya yi min babu daɗi. Na so na je da Ummi, anti ta ce ba za ta bi ni ba ganin na ƙi cin abincin da ta zuba min. Ni kuma na yi hakan ne don yanayin antin ya nuna kamar akwai abin da take ɓoye min, domin sau da yawa a cikin 'yan kwanakin nan na sha ganin ta tana waya amma ba ta so na ji me take cewa. Hakan yasa da ta ganni tafe sai ta yi hanzarin kashewa, ko kuma idan ina wurin aka kira ta ta tashi ta shige ɗaki ta rufe, alamun ba ta so na ji abin da za ta faɗa. Tun ba na ɗaukar abin da girma har na ɗora alamar tambaya da zargin akwai wata a ƙasa. Hakan ne ya taimaka min na ji zaman gidan ya fara gundura ta. Na yi ƙudurin idan na je gidan Baba Gambo a can zan kwana, kasancewar matarsa akwai son mutane, don takanas ma take yin girki mai daɗin da ta san ina so ta aiko min da shi, ko kuma wani lokacin ta ce na zo tana nema na don kawai ta faranta min. Zaman da na yi a garin tsawon wata 3 da kwanaki na saba da ita sosai, tamkar da ita muka haɗa jini ba da mijinta ba. Saboda har kuka ta yi a lokacin da ta ji labarin abin da Nura ya yi min. Gidan Anti Iyami na fito cikin shigar doguwar riga dark blue tare da mayafinta da na rolling a kaina. Jakar da na rataya ma ina jin ta yi min nauyi saboda zuciyata babu daɗi. Duk da ina son yanayin damunar, musamman da garin yayi liflif ga iska mai daɗi yana kaɗawa saboda wani dunkulallen hadarin da ya game garin, duk da ruwan da aka sha a safiyar ranar alamun zai zubar da ruwa kowane lokaci. Kasancewar unguwar tasu ta masu rufin asiri ce daidai gwargwado, kowanne gida da kalar gate ɗinsa kuma da tsarin gininsa. Hakan yasa na yi tattaki a gefen titin da ya ratsa tsakiyar gidajen cike da tsammanin ganin abin hawan da zai wuce tare da ni. Babu zato na ji hon a bayana, ban ji tsoro ba kuma ban juya ba, illa ci gaba tafiyar da na yi cikin dakiya, duk da ina jin ƙirjina yana ta bugawa. Sai na ji motar tana tafiya daidai gefe na, sannan na yi hanzarin kai kallo na a inda take. Ƙirjina ne na ji ya buga ganin motar rufe da gilashin da ke ɓoye wanda ke ciki. Haushi ya sa na ɗauke kaina tare da guntun tsaki na ci gaba da tako na cikin sauri, duk da dukan da zuciyata ke yi tsabar tsoron da ya shige ni, amma ban bari fuskata ta nuna alamun hakan ba. Aka ci gaba da bina da motar kafin na ji ta tsaya a daidai lokacin da nima na tsayar da wata adaidaita za ta wuce kan titi. Ina ƙoƙarin shiga adaidaita sahun na ji muryar da ban yi zato ko tsammanin jin ta a daidai lokacin ba, inda kai tsaye sunan da na ji an kira ni da shi ya dakar min zuciyata babu shiri. Anti Laila. A razane na juyo tamkar wata zakanya, na yi kansa gadan-gadan kafin na ja na tsaya gabansa ina nuna shi da hannu. Bakina yana ta kirmar son yin magana amma na kasa furta komai. Me ya kawo firgicin? Aminu ne fa, ko baki gane ni ba? Maganar da ya wullo min kenan cikin wata kalar muryar da ban yi zaton yana da irin ta ba. Bayan murmushin da yake jifa na da shi yana ƙare min kallon ƙasan ido. Hannuna na sauke cikin sauri tare da haɗiye yawun da ya cika min bakina. Me ya kawo Karina? Kuma me kake nema? Ashe baka ji kashedin da na yi maka ba akan kada ka zo, ko Umar bai sanar da kai ba? Waɗannan tambayoyin duka anti sun yi min yawa a nan bakin titi. Yauwa malam, karɓi kuɗinka ka wuce kawai dan ban yarda anti ta tafi ba tare da ni ba. Ya ƙare magana tare da fiddo kuɗi daga aljihunsa ya miƙa wa mai napep ɗin. Waɗanda ya miƙa masa a dunƙule shi ma ya karɓa yana murmushi tare da ƙoƙarin barin wurin. Cikin zafin nama na yau na faɗa a daidaita sahun, fuskata a cure na ce, idan ka shirya mu je ko kuma na sauka na nemo wanda aikin ya fito ba maula ba. Na yi maganar a fasace saboda tsabar jin haushin Aminu akan zuwan bazatan da ya yi min duk da kashedin da na yi masa. Amma ƙarin takaicin da ya shuka min kashe a daidaitar da ya yi tare da yi min wa'azi a matsayinsa na ustazin sama, bayan askin da ke kan sama abun nuni ne daga cikin 'yan bana bakwan samari marasa jin da suke nuna kansu tun a kallon farko idan an yi musu. Hajiya ki yi haƙuri ki je tunda ya nuna tare yake so ku tafi. Ni wallahi haɗin ma ya yi min duk da na ji yana faɗin anti, don haka babu kyau abin da kike ƙoƙarin yi bayan ya nuna muhimmancin da kike da shi a wurinsa. Gaskiya oga ka riƙe wutarka da kyau don an fi auki a inda ake irin wannan diramar. Jikina yana rawa na fito daga adaidaitar a kufule na bar musu wurin ina tako cikin sauri. Tsabar takaicin maganganunsa da suka ƙara dalmiyar da ni. Bayan na gama yin tsaki ina faɗin aikin banza aikin wofi. Wata adaidaitar na yi nasarar tara na faɗa a lokacin da Aminin ya faɗa motar da Ya zo da ita shi ma ya rufa mana baya. Ina jin mai adaidaitan da na bari yana magana cikin ɗaga murya, amma na yi banza da shi kamar ban ji ba. Kafin tafiyar mu ta miƙa, na yi guntun tsaki a raina na ce, shege mayan mata. Daga ganinsa kuɗin neman ma a wurin mata yake ƙarar da su. Astagfirullah. Na furta cikin sauri saboda ɗaukar wa kaina kayan da nake ƙoƙarin yi a banza. Hakan ya janyo na dinga jan tsaki lokaci bayan lokaci har muka isa unguwar su Baba Gambo. Saboda tunanin zancen mai adaidaitan wanda ya yi da Aminin, amma ya ɗaga muryarsa wataƙila dan na ji abin da ya ce ne. Malam, kada ka yi sake don irinsa kaɗan ne a irin wannan lokacin. Don nema fa inda ake irin haka can na fi makalewa. Kusan tare muka isa ƙofar gidan da Aminu wanda ke biye da mu sau da ƙafa, har mai adaidaitan ya yi ƙorafi da ya gano bin mu yake yi akan ko ya tsaya. Na nuna masa ya share shi kawai mu ci gaba da tafiya, bai da aikin yi ne kawai. Kasancewar garin da lullumin hadari, muna gab da shiga unguwar ruwa ya sauka mai ƙarfin gaske. Hakan ya sa ko bayan mun isa ƙofar gidan sai da na yi ɗan jin ban fito ba, saboda ina tunanin ruwan zai dake ni kafin na shiga cikin gidan. Sai da na biya shi ya bani canji na, sannan na yunkura ina ƙoƙarin fitowa na ji mutum a gabana, amma ban fasa rabawa ta gefe na fito ba. A lokacin da na fara tafiya ya biyo ni. Abin mamaki, ban ji saukar ruwan a jikina ba har na shiga harabar gidan tare da Aminu da ke jere da ni muna tafiya. Sai da na ja tunga na a ɓace na fara masifar faɗin, wai menene haka kuma yanzu Aminu, ni ce yau na zama shashasha a wurinka, kana ƙoƙarin sai ka nuna min iyakata? Lemar da na lura muna cikin ta na yi hanzarin bugewa a lokacin da na kai ƙarshen magana ta cike da jarumta na kasa motsi duk da ruwan da ke sauka a jikina saboda muguwar hararar da nake jifansa da ita. Mun yi wa juna kallon kallo. Tsabar takaicin da ya cika min ciki, na ja wani dogon tsaki na taka kafata a saman matakalar shiga ƙofar gidan da nufin baran wurin. Babu zato na ji ya riƙo hannuna ta baya. A zabure na juya tare da sauke masa wani mahaukacin mari a gefen fuskarsa ta dama. Sannan na nuna shi da hannu ina farzar da maganganun da na tabbatar da na gama yi masa wankin babban bargo. Idan kai jahili ne, ni ina da ilimi na, kuma idan kana tunanin zaka ci galaba a kaina, tunaninka ya faɗa maka ƙarya, saboda ban shirya ɗaukar fansar da kake ƙoƙarin yi da ni ba. Domin Sakina ko kashe ni ta yi na dawo duniya, ba zan taɓa yin abin da na san zai cutar da ita ba, saboda ina sane da san da kake son furtawa na ƙarya ne kuma na yaudara ne don karama abin da ta yi maka ne da ni. To ka sani ko maza sun ƙare a duniya, ba za ka taɓa cimma manufar da ke ranka a kaina ba. Don haka ka fita rayuwata daga yau, bana buƙatar ka. Idan kuma ka kai ni makwara, zan nuna maka na fi ka dukkan abin da kake takama da shi. Tunda tsabar rashin kunyar ka ta kai har ni za ka riƙe wa hannu ko, to a hirɗinka bakin rijiya ba wurin wasan yara ba ne. Don ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin a yi mata wawa. Don haka ka kiyaye ni Aminu, ka shiga taitayinka kuma ka kama kanka da ni tun kafin na yi maka abin da har abada ba za ka manta da ni ba. Na ƙare maganar da ƙwafa, sannan na juya kamar kububuwa na faɗa gidan, amma sai na ɗan tsaya a soran gidan ina sauke numfashi tare da dafe zuciyata da ke bugawa tsawon lokaci kafin na shiga da siririyar sallama a bakina. Salati Mama Fatsime ta saka a lokacin da ta yi arba da ni ruwa sharkaf a jikina. Cikin rawar jiki ta fito daga kicin riƙe da ludayin miya tana faɗin, ke ko maimakon ki jira har ruwan ya rage sannan ki zo, shine kika biyo hanya a haka, gashi duk kin jika jikinki. Murmushi kawai na yi mata ina yarfa hannu, ban ce kanzal ba. Na fara cire ɗan kwalin da ke kaina ina matse ruwan a bakin baranda. Ɗakin ta ta shiga da sauri, mintuna tsakani ta fito ta karɓi ɗan kwalina ta kakkaɓe masa ruwan, sannan ta ce na shiga ɗaki na cire rigar da ke jikina na soya ta ajiye min akan gado. Da sassarfa na bar wurin zuwa ɗakin nata, ina jin wani sanyi yana ratsa jikina. Ina tsaka da sanya rigar bayan na cire ta a jikina, na ji muryar Baba Gambo yana ta faɗa cikin ɗaga murya har da kiran sunana. Ƙirjina ne na ji ya buga a lokacin da na ji muryarsa tana tunkaro ɗakin yana faɗin, Laila, yaushe kika koyi baƙin hali? A ce mutum ya taso tun daga Kaduna takanas saboda ke, amma ki ƙara da tarbarsa a cikin ruwa, ke haka kika ga ana yi ne? Ina laifin wanda ya ce yana yi da kai bayan ya wuce kowa ya zo wurinka? Tsaye nake a rakuɓe jikin ƙofar bayan na gama saka rigar na fito ina zara idanu. Kafin ya gama na ɗora da magana cikin kumbura fuska kamar wata ƙaramar yarinya na ce, sai na ce masa kada ya zo amma ya ƙi ji sai da ya zo, kuma ni ban ce masa ya zauna a cikin ruwa ba, shine ya ga damar tsayawa. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata abadan